Daga zuciya baki ya kai saƙo, ga idaniya ita ba ta san baƙo.
Don haka dole ka rabu da ita ko kuma a fara lissafa ka a cikin mutanen da suka rasa a daransu na farko. Ka gani? Ka gani ko? To wannan kukan na munafurci ne da baƙin cikin na tona mata asiri. Tunda ita burinta ne ta raba mutum da rayuwarsa. Saboda haka duk wanda ya zo gare ta sai na gaya mai gaskiya.
Inna, ina ganin fa wannan bai dace ba. Ita fa ya take a gurinki, kamar yadda ke ma uwa ce a gurinta.
Zainabu ba 'yata ba ce kuma ba za ta taɓa zama 'yata ba. Don haka ka gyara zancenka, ni ban haifi 'ya mai baƙin ƙashi ba. Kar ka sake jawo min masifa da bala'i har cikin ɗakina.
Wannan maganar ba zan taɓa fahimta ba, amma zan je in gaya wa iyayena su zo su karɓa min auren Zainabu a haka.
Sai dai kuwa idan bana raye.
Wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne, murmushi tukwici ne.
Ka ji yaro da nacin tsiya, matuƙar kuwa kaga ka auri Zainabu sai dai bana raye.
Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne.
Kina ina ne munafuka? Fito kin shiga ɗaki kina kuka. Kina ina na ce miki munafuka?
Ai daman na gaya ma suna ta nan. Salamu alaikum. Maza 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 maza. Kwana biyu. Ya school din?
Sannu ku ko?
Normal yawa.
Ya gajiya?
Lafiya.
Abdulmalik ko?
Yes.
Kai daga gani na ka san mun raba hanya da talauci. Kai kuma babban matsalanka a rayuwa kuɗi, domin ko waya kake yi baka cikakken awa 2 sai babu taratsa tsakanin wayarka. Ba sai na yi maka bayani akan wannan ba, na san ka santa. Idan har ka yi nasarar dasa mata soyayya ta a cikin zuciyarta, ni kuma na yi maka alkawarin duk wata 'ya da kake so zan aura maka ita, ko da ko wane ne ubanta.
Eh, ba na tsammanin na yi kuskure a wajen sauraron ka, bawan Allah. Ka gane?
3 weeks kawai gare ka domin cika aikinka.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya.
Abdulmalik kenan. Na tabbata kowaye uban yarinyar da kake so a ƙasar nan, Aminin Allah zai iya aura maka ita. Kowaye ubanta.
Amma akwai sharaɗi guda ɗaya.
Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne. Waye kanka ne bai ɗau hukunci ba. To duniya kenan bata san gwani ne ba.
Wash. Abdul.
Na'am.
Allah ya ma albarka.
Amin baba. Amin.
Na gode maka.
Amin baba.
Yanzu Abdul, duk abin da kai mun a gidan nan, babu abin da bana jin daɗi a kansa.
Gaskiya ne.
Abdul, na zama 'yar gata. Komai nake buƙata Abdul za ka yi mun. Abu ɗaya ne ba ka yi mun ba, Abdul.
To baba.
Yanzu Abdul, a rayuwa ka ce ba ka ƙaunar in ga 'yan jikokina na tahowa daga gidanka suna zuwa gurina, ina zama ina wasa ina dariya da su. Abdul, ka ƙi aure. Menene ya rage maka ko kai ka rage mun da ya hana ka kai aure, Abdul? Haba, duk uwa ta gari tana so ta ga ɗanta ya aure kuma ya haihu, kuma a rinka kawo mata ɗan nan gurinta, kaga za ta rinka jin daɗi. Eh?
Gaskiya ne.
To me yasa baka so kai auren? A faɗa mun. Yo kunya ta za ka ji? Ai ne uwa ce. Ai ba za ka ji kunya ta ba.
Ba wacce ka gani wacce ta yi maka, ko a'a kai kana ganin baka isa aure ba? Haba Abdul.
To dama dai ba wani abu bane ba, ayyuka ne suka yi min yawa, ga karatu ga kuma wasu abubuwan sun yi yawa. To amma tun da kin yi magana ba komai. Zan tsaya zan duba idan na kammala abin da nake yi. Akwai yarinyar da nake so mu yi magana, mu fuskanci juna da ita. Sana idan har abin ya tabbata, to insha Allah za mu zo zan miki magana akan haka.
Kowa Abdul ɗina, na gode, na gode ɗan albarka. In ta hadda ina cewa in zuciyarka ba ta gano ma wacce kake so ba. Yau ba sai in nemo maka ba ni wacce zuciyata take so ba. Amma na fi so ka nemo wacce kake so.
Shikenan.
To na gode, Allah ya maka albarka. Na gode, Allah ya ma albarka.
Daga zuciya baki ya kai sako.
Haba Zainabu. Bai kamata a ce kin ɗauki masoyi a matsayin maƙi ba.
Wai me yasa kake so ka shiga cikin rayuwata ne ka tarwatsa min ita?
Zainabu, ba zan taɓa zama mai son kai a cikin lamarinki ba. Ki sani ba ni da wani katabus a kan sanki. Ina so ki dubi zuciyata ko kuma in ce ki dube ni. Wallahi tallahi ban zo gurinki ba da zumar yaudara.
Ba za ka gane ba ne.
Zan so ki ganar da ni.
Dan Allah ka tafi.
Ba zan iya ba. Na saba yaƙi da dukkan abubuwan da suka tunkaro ni wanda za su addabi zuciyata. Amma na kasa yaƙi da soyayyaki wanda a lokaci ɗaya ta shiga cikin zuciyata har ta samu gurin zama na dindindin.
Hakan ba za ta taɓa tabbata tsakanina da kai ba. Na daɗe ina yaƙi da soyayya saboda bata dace da ni ba.
Soyayya ta dace da kowa a cikin duniyar nan, sai dai duk wanda kika gani yana da aji da mataki a cikin soyayyar tasa. Dan Allah, kada ki kore ni a cikin wannan soyayyar. Kada ki ajiye min tarihin da ba zan taɓa mantawa da shi ba a cikin rayuwata. Kin ji?
Ka yi haƙuri don Allah.
Kalmar haƙuri a cikin soyayya guba ce. Ba ta samun guri a cikin zuciya mai rauni, musamman ma irin zuciyata.
Tabbas ba zan taɓa yadda da kai ba. Daga ganinka daga birni kake, ba zan taɓa amincewa da kai ba.
Zainabu, menene a birnin da ba za ki amince da ni ba? Na yi alƙawari zan baki duk abin da ke so, matuƙar za ki bani makullin zuciyarki. Kin ji?
Ba zai yiwu ba.
Zainabu, ina so in gana da mahaifiyarki.
Ba ni da kowa a duniya.
Ba zai yiwu a ce kin rayu ki kaɗai ba.
Da gaske nake yi, ka yarda da ni.
Na yarda da ki, amma a gurin wa kike yanzu? Zainabu, tambayar ki nake yi.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.
Barkanka ne.
Yawa, barkanki.
Ya kamata a ce zuwa yanzu ka bani lokacinka duk da bibiyar da nake maka.
Ya kamata ki fahimci cewa ba na wani saurin zaɓi na soyayya ki ko ƙwayar zarra a cikin zuciyata.
Mamakin kamar me fa? Ai ba a mamaki da cutar da Allah ya ɗaura wa bawa, musamman ma ta so. Ban fahimce ka ba. Ya kamata ka gane girman ƙaddarar da ke cikin zuciyata. Ba ni da gurbin maganinta, matuƙar ba kalmar ka ta so ba.
Da za ki gane, da kin daina takura wa kanki, kin tirsasa zuciyarki akan ta haƙura da abin da baya santa.
Da za ka taimake ni, da ka taimaki zuciyata, ka taimaka mata da kalma mafi daɗi ko da na ƙarya ne.
Ki gane cewa haɗuwa ta da ni da ki ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Ga idaniya ita ba ta san bako.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai me zan yi ne bawan Allah nan ya fuskanci ina son shi?
Shi Halitta ne, wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne, murmushi tukwici ne. Waye ya tantance wanda shi yake zaune? Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne. Waye ya kanka ne?
Haba abokina, yana ta sallama baka amsa mun ba. Na san duk wannan tunanin naka akan Anisa nan, akan Anisa kake yi ko?
Aminu kenan. Kamar ka san meye a cikin zuciyata kenan. Anisa ta shiga zuciyata. Na rasa ina zan sa ta, ina zan sa kaina. Ka gane? Isa kawai ka ganin nan na zo na kishin gida nan na zo na ina tunani. Na rasa ta yaya zan bullo ma lamarin.
Allah mai iko.
Dan Allah abokina, ina so ka bani shawara. Yaya zan yi Anisa ta fahimci ni?
Abokina, ai ko da na baka shawara na san ba ɗauka za ka yi ba, domin tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ka duka. Sai ka san haka.
Abokina kenan. Kar ka ce mu haka. Kar ka faɗa mu haka. Saboda ka san shi so yadda yake idan ya kamu a zuciya to ba wani mahalukin duniya wanda ya sai cire shi a cikin zuciya. Ka gane? To don haka kawai dai ni yanzu in akwai wani tallafi da zaka min, wani taimako da zaka yi min game da wannan shawarar na buƙata a wurinka, ka bani. Idan kuma ba zan samu ba shikenan sai ka rabu da ni na je na can na karasa.
Abokina, me yasa kake so ka ɗaura zuciyarka abin da ya fi ƙarfinka? Kar ka manta fa yarinyar nan fa har marin ka ta yi. Mari fa, haba, haba.
So ai ni dan ta mare ni ba wani abu ne, saboda a cikin so ne. Ni ban ga laifinta ba.
So?
Sosai ma kuwa.
Da mari?
Kwarai kuwa.
Yarinyar nan fa tana ganin ita ta fi ƙarfin class ɗinka. Ga yarinyar da take son ka har durƙusa ta akan gwiwoyinta tana barar soyayyarka, amma kai watsi da ita ka je ka kama wata wacce ba ta san damuwarka ba a rayuwa. Haba abokina.
Dan Allah malam dakata mun. Ya isa haka. Idan ba za ka iya ban shawara abin da yake damuna ba, to abin da nake so da kai ka rabu da ni, ba za ka ɗauko shawarar wata can daban ba wadda kawai kana neman abu kamar buƙatar kanka. Ka gane? To ni ba haka nake ba. Sosai ma kuwa. Don haka ka raba ni ka ga tafiya ta.
Ga idaniya ita ba ta san bako.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a, babu kowa ne a gidan?
Ayye laluwaye, ayye laluwaye, roman daɗi.
A'a, ina?
Na'am.
To in ce dai lafiya. Duk da dai ba wannan karan ba ne na farko da na fara ganin fuskar ki da nishaɗi.
Aje gidan su Awwal. Na sanar da iyayensa matsalarki sun fasa aure. Ba zai aure ki ba.
Na shiga uku.
Dangogin raini daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.